Ba ni da zaɓi. Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fita ta tarar da Lukman, kamar kullum yau ma ya sha shirinsa masha Allah. Daga nesa ta kare masa kallo, kafin ta ƙaraso kusan shi. Ɗan dukar da kanta ta yi tana faɗin, "Barka da yamma, da fatan ka yini lafiya." Kallonta yake cike da mamaki, ba ta taɓa yi masa irin gaisuwar nan ba tun da ya santa. Hakan ya saka shi amsa mata cike da fara'a da sakin fuska. Zance yake zuba mata, wanda a wannan rana Wajidani ta bashi gaba ɗaya natsuwarta, ta tattara dukkan hankalinta a kansa, har ma tana bashi amsa cike da kulawa, wanda har cikin zuciyarta take ji ta yi amanna da shi. Ko ba komai shi ɗin zai bata wata shekara 10 ya ɗara Jamail. A hankali Jamal ya ja motarsa ya tsaya da Malam a cikin motar, wanda ya zuba wa Wujidani ido yana nazartar ta. Wannan yaro ya ganta da shi bila adadin. A hankali ya ɗan juyo da kansa yana kallon Jamail, wanda har ya ɗan wani faɗa don ya saka wa kansa damuwa. Malam ya ce, "Jamail, na gode, ka faɗa wa abban naka cewar ka sanar mini, amma idan da hali ina buƙatar ganin ka nan da kwana 5 insha Allah, kafin mu yi magana da abbanka. Amma ka faɗa masa ai ba sai ya nemi alfarmar ganina ba, koyaushe ya tashi kawai zai ganni da yardar Allah." Haka Malam ya fito daga motar daidai lokacin da Wujidani ta shige gida, sai Lukman ne ya tsugunna har ƙasa yana gaishe da Malam, cike da mutuntawa. Malam ya amsa masa, har ya ɗaga ƙafa da niyyar tafiya sai kuma ya dawo ya ɗan dakata ya nisa. Can ya tambayi Lukman shi ɗin ɗan ina ne, da kuma sunan mahaifinsa da komai. Sannan ya shaida masa ya soke zancen nan da Wujidani, idan har ba hanyar kirki suka bi ba. Cike da murnar jin haka Lukman ya bar gidan Malam, inda ya nufi gidansu da wannan albishir, wanda a wajensa kaɗai yake albishir mai daɗi. Jamal da ƙyar ya kai kansa gida, yana fakin ɗin motar ya fito a hankali, ya samu jikin motar yayansa da yake da duhu-duhu ya silale a nan, ya haɗe kansa da gwiwarsa. Aladaini da ke zaune yana amsa kira ya dakata ya ƙura wa Jamal ido, ya shiga tunanin ba shi da lafiya ne? Yana yunƙurin sako ƙafarsa don ya fito ya tsinci muryar Jamal na faɗin, "Shin da me Lukman ya fi ni Wajidani? Da me ya fi ni? Don me za ki ce na yi miki ƙanƙanta ne? Aisha ba ta dai fahimce ki ba. Idan har shekarun ne ai Lukman bai wani girme min da yawa ba a ganinsa. Kawai dai da inda maganar ki ta dosa Wajidani. Amma don me za ki yanke hukunci ba ki yi haƙuri kin ga yadda ni nake ba?" Da sauri Aladaini ya dafa kansa a can ƙasan zuciyarsa yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama 'yar iska ce har haka? Dama rashin tarbiyyar nata har ya kai ta furta wa namiji cewa wai ya yi mata kaɗan?" Muryar Jamail ce ta katse shi, cikin kasalalliyar murya yake furta, "Ni kam zan ci gaba da addu'a, domin so ƙwaya ɗaya talke na baiwa. Idan har da rabon ki dube ni Allah ya nuna mini." Haka ya ta sambatu har ya gaji ya miƙe ya share hawayensa, ya shige ciki. Wata irin guguwar tsanar Wujidani ce ta ɗarsu a ran Aladaini. A fili cike da ɓacin rai ya furta, "Da uban wa take taƙama ne wannan 'yar iskar? Ai daga jin yanayinta sannan ka ganta ka gama ganin riƙaƙƙiyar 'yar iska. Oh, ke da iskanci take taƙama da alama. Ba laifi, ni zan nuna muku gaba ɗayanku ruwa ba sa'an kwando ba ne. Dan kin samu yana bibiyar ki, to wallahi ni zan hana ya aure ki idan har na isa da shi. Soyayya ta fi ta ma'aiki ta Allah, ta iyayena ban ga wata soyayya ba. Ƙarya kake kai ma." Fu ya fice a motar wanda ya banko ta ya nufi samansa. Yau kwana 2 da wannan diramar, inda Malam ya gama fahimtar Wujidani ta fitar da Lukman ne a matsayin zaɓinta. A kullum idan Malam ya yi sallah addu'arsa ɗaya ce, Allah ya sa wannan zaɓi shi ne alkhairi a rayuwar 'yarsa, sannan ya hane shi jin kunyar Jamal da iyayensa. Haka kuma Lukman ya ci gaba da zuwa zancensa, tunda an tsayar da magana har aure ya kusa, amma har wa yau ba a kawo lefe ba. An ce sai ranar ɗaurin aure sannan ba ta ga ƙeyar mutum ɗaya nasa ba, ko abokan nasa, wanda ita hakan ya yi mata, domin ba za ta haɗu da wulaƙancinsu ba. Bai fi kwana 3 auren Wajidani ba, wanda duk a wani wai take ɗaukarsa, inda Malam ke ta faman ƙoƙari don ganin ya 'yanta ta a rayuwa. Zaune yake a masallaci yau ma ya yi sammako, duba da ba a fara fitowa ba, ya mayar da gabansa yamma ya yi zuru. A can ƙasan zuciyarsa yana tunanin dangin mijin Lukman sam ba su da kulawa, shi kaɗai ke murnarsa. Sallama ce ta katse masa tunaninsa.
Ya ɗago da kansa inda idanuwansa suka sauka a fuskar wannan mutum mai kamala da girma a idanuwansa. Sai Aladaini da ke riƙe da jakar laptop ƙarami. Musabaha suka yi kafin suka zauna su yi gaisuwar mutunci. Malam da wata kunya ta lulluɓe shi kansa a ƙasa, ya shiga shaida musu yadda lamarin ya kasance. Wato Wujudani dama ta fitar da miji ne sai ga zancen Jamayel. Aladaini dai kallonsa yake a mutumin da duk irin kamalarsa ya yarda yarinyarsa take juya shi haka. Abba ne ya yi gyaran murya yana murmushi ya ce, "Ai Malam duka an sanar min. Yanzu haka da wata magana ne muka zo wacce insha Allahu da alama za a dace. Domin dai kafin na yarje wa shawarar yayan nasa sai da na yi ta istihara." Nan dai suka shiga tattaunawa wacce ni kaina ban ji mai suka tsayar shawarar ba. Sai dai ganin sun fito gaba ɗayansu Malam ya yi musu rakiya har wajen motarsu, sannan ya dawo masallaci ya zauna, yana mai addu'ar Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Shirye-shirye ake a gidan Malam, inda Inna ce da Aisha ke ne kawai suka yi laƙwas, ba don komai ba sai don Inna ta san abin da ke faruwa. Ita kuwa Aisha abin ne ya zame mata goma da gomiya tara, domin Wujudani dai kamar ba amarya ba, idan ma Inna ta ba ta wani abin don ta sha sai dai ta nace kan sai sun raba, hakan yake saka Aishar sha, don kawai dai ta yarda ta sha ita ɗin ma. Sai abin da ke ba ta mamaki, 'yan gidan su mijin Wujudani har wa yau ba wanda ya leƙo su, sai Lukman ne ke kai kawo shi ma yanzu ya rage, don sai an kwana biyu yake zuwa amma ita Wujudani ko a tsumman ranta. Wujudani dai ba ƙawaye ba. Aisha ce ta gayyaci ƙawayenta na makaranta da na anguwa. Ta fitar da ankon ɗaurawa na wunin bikin, wanda Malam ya ba su su ma suka siyo. Sai abu na gaba, lefe ne aka kawo wanda Inna ta aike su aiken da ta san za su jima. Suna dawowa suka tarar da wasu rantsatstsun lefe na mamaki waɗanda suka firgita su. Lefe ne na alfarma, sannan Inna ta ƙi shaida musu kan lefen, sai ma takura su da ta yi kan a yi musu kitson amare da ƙunshi. Wujudani far ta saka wa idanuwanta toka kan ba ta yarda da wannan tatsuniyar ba, ba za a yi mata kitso ba. Da ƙyar ta amince aka yi mata ƙunshi, shi ma Inna ta nuna mata jan ido. Sai Aisha ce aka yarfa wa kitso da ƙunshi abinta. Zaune suke bayan sallar magariba, duk sun yi shiru suna tunani ba mai cewa ɗan uwansa uffam. Inna ba komai ke yi mata yawo a can ƙasan zuciyarta ba, sai shin ina dangin mahaifinta? An ce yana da dangi guduwa ya yi daga garinsu kan wani dalili daban. Ga shi za ta aurar da 'ya'ya amma daga ita sai maƙota, sai 'ya'ya a cikin gida. Sosai ta rufe kanta a ɗaki ta ci kuka na ban mamaki ta gode Allah kan wannan rayuwa tata. Wujudani ta yi shiru tunani take, ina Lukman ya shiga kwana biyu ne? Me ke damunsa ba zuwa ba labari? Ina ya shiga ne? Wannan shi ya tsaya mata a rai, domin ita fa a gaskiya tana jin soyayyarsa a can ƙasan zuciyarta. Aisha kuwa tunani take na faɗuwar gaban da ta tsinci kanta a ciki. Ta yi imanin don za ta rabu da yayarta ne hakan ke faruwa da ita, shi ya sa ta matsu sosai jikin Wujudani, ta ɗora kanta saman cinyarta tana sauke ajiyar zuciya. Ranar ɗaurin aure. A ƙofar gidan Malam, shimfiɗar tabarmi ne na leda, ƙofar ta sha shara ƙalƙal da ita. Daga cikin gida kuwa jama'ar ba wani yawa ne da su ba, 'yan unguwa ne sun shigo sai ƙawayen su Aisha da ta gayyata. Aisha ta sha kwalliya ma'abociyar kwalliya ba, ta haɗe cikin atamfarsu ita da Wujudani, wacce Malam ya saya musu domin kayan cikin lefen nan ba a taɓa su ba. Zaune Wujudani take, ita kanta ba za ta fassara irin halin da take ciki ba, amma aure komai taurin zuciyarka sai ka ji ka yi laƙwas. Zuwa wannan lokacin ne tunani kala-kala ya fara ɗarsuwar mata, har ma ta yi wa kanta tambayar, shin mai ke faruwa da ita ne? A cikin ɗakinsu suke, sun ɗage labule da windo, 'yan mata sai ƙwalli ake, inda Aisha ke tsakiyarsu suna shan shafta. Wujudani kuwa na gefe tana ɗan murmushin da iyakarsa leɓenta. Ta rasa mai ba ta amsoshin tambayoyin da ke daskare a can ƙasan zuciyarta. Dirin motoci kake ji da ƙarar babura da mai lasifika a hannunsa yana isar da ƙarasowar jama'ar ango don ɗaura aure. Tsuru suka yi da Aisha da Wujudani domin da mamaki. Motocin nan fa, duk da Malam mutumin mutane ne, amma hakan ba zai fassara musu tarin motocin da ake ta rangadadin ƙarasowarsu, wai har ma da masu ɗaukar bidiyo don sakawa a TV. A ba da wuri ga baban yayan ango, Alhaji kowa, Alhaji ganinka an huce, Alhaji ka ji da nasu ka ji da naka.
Farin zaki mai haƙoran dinari. Gaba dai gaba dai ɗawisu mai kyan kwalliya. Na je Hajji, iyalina sun je, muna godiya. Wannan mai lasifika ne ke tarbar Aladaini wanda Abba ya rigaye shi ƙarasowa, shi zai zo da sadaki da komai na ɗaurin auren ƙannen nasa. Zazzaune ake, Malam idanuwansa ƙyam a kan hanya, ba komai yake hange ba sai ta ina Lukman zai ɓullo ne shi da jama'arsa, bayan ya kwana da sanin yau ne, sannan an sanar masa sai an ɗaura nasa kafin ake ɗaura ɗayan. Abinka da birni, jama'a har sun fara ɗan ƙosawa domin kowa da shagalin gabansa, tun ba 'yan unguwar da suka zauna wajen Malam ba, sai tambaya ake ina ɗayan angon da 'yan uwansa, ga shi har an ɗaura awa ɗaya a saman lokacin da za a ɗaura auren. Uzuri Malam ya nema, na hanyar faɗin mai yiwuwa gosulo ne ya haɗe a hanyar zuwansu, amma a ba shi ɗan lokaci zai nemi yaron. Miƙewa ya yi cikin shigarsa ta alfarma wadda Abba ya yi masa ɗinki na mutunci, ya ba shi a matsayin ɗinkin fitar biki, ya shiga cikin gidansa inda direct ya shige ɗakin yaransa 'yan mata. Yana shiga 'yan matan suka fara ficewa a ɗakin suna ba shi waje. Idanuwansa ya sauke kan Wujudani, cike da tarin tausayinta, sai a yau yake tuhumar kansa, shin gazawa ne ya yi da halayyar Wujudani har ya yanke hukuncin yi mata aure da gaggawa haka, har ga shi ana nema a wulaƙanta ta ko me? Shin bai ɗauki rayuwar Wujudani a matsayin ƙaddarar da Allah ya ɗora masa ba? Bai lamunce yadda take ne har ya saka gaggawa a lamarinta, bayan ya kwana da sanin gaggawa aikin shaiɗan ne? Ina tunaninsa ya je har ya bari fushinsa ya rinjayi 'yarsa mafi soyuwa a cikin zuciyarsa? A hankali ya ƙaraso daidai lokacin da Inna ta shigo, ita ma ta sha shigarta ta alfarma, ta zauna tana kallon yanayin mijin nata. Murya a raunane ta ce, "Malam, ni lafiya kuwa ake ƙananan maganganu ne?" Ɗago da kansa daga kallon 'ya'yansa da suke zubo masa idanu ya yi, ya haɗiye wani yawu mai wuyar fita. A hankali ya ce, "Innar yara, yaron nan ne shiru na wajen Wujudani, ko lafiya?" Gabansu ne ya faɗi gaba ɗayansu. Wujudani ta jimƙe hannun Aisha wacce jikinta ya ɗauki ɗumi, ta kwantar da kanta saman bayan Aishar, tana wani irin nishi ciki-ciki na ɓacin rai. Malam ya ce, "Abin da nake so da ku shi ne, gaba ɗayanku shi ne kar ku yarda ku tayar da hankalinku kan komai. Ku yi tawakkali da dukkan abin da zai samu bawa mai kyau ko mara kyau, ƙaddararsa ce daga Ubangiji. Ki zauna da su, bara na je kawai." Miƙewa Malam ya yi ya fice, zuciyarsa a matuƙar karye ya fita wajen jama'ar da ke zaune. Abin har ya zama na magana sai ɗauka ake don ma waɗanda suka zo da Aladaini ba su tarki yin wani cece-kuce ba bisa lamarin ba, suna dai mamakin don me idan ɗayan bai zo ba ba za a ɗaura da ɗaya ba. Zama Malam ya yi, inda a hankali ya ɗan duƙo da kansa wajen Abba da kuma Malam Ishaƙa ya ce, "Ina ganin Alhaji kawai a ɗaura na Jamal ɗin, domin waɗannan ba su.